Hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 450, dan neman dafa'i da kariya da kuma zama lafiya da gagarar maƙiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ita hasbunallahu wa ni'mal wakil galibi an fi saninta a ɓangaren dafa'i, wato neman tsari da neman kariya ga kanka da kuma iyalinka. To amma hasbunallahu tana yin jalabi. Wato bayan dafa'i, kariya, kuma tana jawo alkhairai, tana jawo alkhairai. Saboda haka hasbunallahu ta fi ƙarfin mu mata karatu ƙwaya ɗaya. Kusan duk ma abubuwan da muke bayarwa ɗin za a samu sun fi ƙarfin a musu karatu ƙwaya ɗaya. Suna da abubuwa, wata khasiyar ce za ta faɗu, wata kuma ba za ta faɗu a midiya ba, saboda haɗarin kada a faɗi sirri ya zama ya faɗa inda bai kamata ya faɗa ɗin ba, gudun cutarwa da abubuwa makamantan haka. To hasbunallahu, kamar yadda na faɗa, in kana so ka ga gagararre, ka ga gagararre wanda keta shi zai yi wahala, to ka samu mai yin hasbunallahu 450 ɗin nan. Tana da wani adadi, amma zan ba da dai shi na 450 ɗin, don shi wancan adadin in Allah ya taimake ka ya huda ka daidai da faɗuwa, faɗuwa wannan ka daina yi. Wallahi faɗuwa in zaka yi ka ji an tare ka, sai dai in an so ka faɗi sai a hana ka yi. Amma muddin ka yi da ƙudurar Allah ka faɗi, wai saboda tsabar dafa'i, faɗuwa wannan ba za ka faɗi ba. Sai dai shi kuma idan mashi'a ta so zartar da lamarinta, to shikenan sai a tsare ka kuma a hana ka yi. Amma dai hasbunallahu iyaka ce. Bari mu shiga kai tsaye. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Annabi Ibrahim ita ya faɗa ƙwaya ɗaya tak lokacin da Namaruzu ya kunna wutarsa, wutar da ake faɗa a tarihi a riwaya cewan tsuntsu ma in ya zo ta wucewa ta kan wutar sai ya faɗo ya mutu saboda tsabar zafinta. Amma da suka zo za su jefa Annabi Ibrahim a ciki, me ya faɗa? Ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka yana faɗar ta, me Allah ya ce? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ke wuta, ki zama sanyi da aminci a bisa bawan mu Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka wuta Allah ya mai kariya da hasbunallahu ƙwaya ɗaya tak. To muƙamin sa ne, radiyallahu alaihi salam, muƙamin sa ne. Ya kai ma ka isa, baka da buƙatar yin adadi dubu kaza ko ɗari kaza ko kaza. In ka isa gurin Allah, abin da wani zai zauna ya ja ƙwaya 100,000, kai in ka ja ƙwaya ɗaya abin da zai samu sai ka samu fiye da nasa da wannan ƙwaya ɗayan. Abin a zuciya yake, gwargwadon yadda girman Allah yake a zuciyarka, gwargwadon yadda wato ƙarfin ijabarka take. To har ila yau sahabbai ita suka faɗa, Allah ya ƙara musu yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta da sahabbai lokacin da za a yi yaƙin gazwatu Hamra'il Asad, wato yaƙin da aka yi shi bayan yaƙin Uhud kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbai za a tafi yaƙin. Abu Sufyan bai so a yi yaƙin, kuma su abun kunya ne a yi alƙawari za a yi yaƙi a ce ɗaya ya janye. Haka Abu Sufyan bai so ya janye a ce sun ji tsoro ko ya zame musu abun kunya. Da haka sai ya hayi wani mutum, ina ga kowa ne, Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i haka sunansa ko mai kama da haka, ya haye shi ya zo ya tsorata sahabbai don sahabbai su tsorata su fasa zuwa. Ya zo ya ce, a ina za ku yaƙi? A Abu Sufyana ya tanadi runduna mutum dubu kaza da makamai da kaza da kaza, gaskiya kar ku je kaza kaza.
Ya zo kuwa sahabbai suna shirin fita, ya zo ya nemi musu wannan abubuwan, yana ta koɗa rundunar Abu Sufyan wai dan sahabbai su ji tsoro kar su fita. Me ya faru? Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu nan ƙwaya ɗaya suka faɗa. Abu Sufyan duk da haka guduwa yayi, ba a yi yaƙin nan ba, bai tsaya an yi yaƙin nan ba. Wannan kalma ƙwaya ɗaya tak ita suka faɗa. To su ma kaga alaihimus salam. To shi adadin 450 me yasa ake yin shi? Ka bige ta hasbunallahu a hisabi, zaka ga ta baka 450. Misali kowane harafi ka bashi daraja ta hisabi, ha'i ka bashi 8, haka sini ka bashi nashi adadin 60 kenan, ba'i ka bashi 2, nuni ka bashi 50, alifi ka bashi 1, alifi ka ƙara bashi 1, lamun ka bashi 30, lamun ka bashi 30, ha'i ka bashi 5, haka har ƙarshe. Ka ba kowane harafi daraja tasa ta hisabi, ka haɗe. In ka haɗe za ka ga ya baka 450. To shikenan, ka ji inda aka samo adadin 450 na hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kullum in kana yin shi wannan da safe ko da yamma da niyyar neman tsari, to Allah zai tsare ka daga dukkan sharri. Zaka samu dafa'i, zaka samu kariya. Domin yanzu wannan zamani ne na dafa'i, mugunta ta yi yawa a cikin wannan zamani, mugunta ta yi yawa, mugunta da ƙeta da hasada ta yi yawa. Don haka dole sai kana yin dafa'i. To idan kana so ya maka dafa'i, ya ma jalabi, to in kai 450, wace aya ce ta biyo baya? Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su. Kaji dafa'in. Wannan kalmar da suka faɗa ƙwaya ɗaya, Allah ya ce sai suka dawo daga wannan yaƙi da ni'ima daga Allah da falalarsa, wani mummunan abu bai same su ba, wani abu da zai ɓata musu bai same su ba, lam yamsasuhum su. Wannan yana ɗaya daga cikin wato dafa'in duniya kenan. Ka ce Allah duk abin da zai zama mun damuwa kai mun maganin sa, to hasbunallahu tana yi. Lam yamsasuhum su, wani abu da zai ɓata musu bai same su ba. Fanqalabu bi ni'matin min Allah fadlan lam yamsasuhum su. To in kana so ta zama jalabi, to in kai 450 ɗin, in kai 450 ɗin, to sai ka dinga karanta ita wannan ayar ƙafa shida zuwa nan. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Haka zaka dinga faɗa. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su, sai ka karanta iya nan ƙafa shida. A na bakwai sai ka ce wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Wannan Allah zai ishe maka dukkan sharrori, Allah zai zamo wato madogara gare ka cikin dukkan al'amuranka, zai ije maka sharrin halitta, zai ƙarfafe ka da nasararsa. Kai har ila yau Allah zai jefa maka farin jini a cikin zukatan bayinsa, kuma zai wadata ka daga falalarsa idan kana yin wannan. Saboda haka yau ba zamani ne na wannan zamani, ba zamani ne na bacci ba, ba zamani ne na sakarci da sokanci ba. Ka zauna kai sai dai kullum kai ta ƙorafi, kai ta mita, kuma baka komi. To ba dole al'amura su kicime maka ba Alaji. Tashi ka nemi, kai kamun ƙafa gurin Allah, ka nemi ɗaukinsa. Allah sai maka ɗauki. Ƙofofin Allah a buɗe suke, a buɗe suke ga wanda ya shigo, ana maraba da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya dafa mana. Ma'assalam.